La'akari da shi wannan takun saƙa ko kuma abin da ya bayyana na rashin jituwa ko wani abu mai kama da haka tsakanin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shi shugaban Amurka Donald Trump. Wannan yana da alaƙa da tun asalin menene yake faruwa a farkon yaƙin zuwa yanzu da ake ciki. Abu na farko kamata mu sani shine dama Amurka da Isra'ila suna da bambancin manufa akan wannan yaƙin. Ita Amurka manufarta shine ta samu miƙa wuya daga Iran, ma'ana shugabannin Iran da za su miƙa wuya akan abin da suke yi a kai, to da tun farko yaƙin ba zai faru ba. Yayin da ita kuma Isra'ila tana yi wa Iran kallon barazana ne gare ta. Saboda haka babba abin da Isra'ila take so shine a gama da ƙasar Iran baki ɗaya ne, ba wai a yi wata tattaunawa wanda za ta sa a ɗan zauna lafiya ba ne ba. Shi yasa ma idan aka lura da harin farko na ranar 28 ga watan Fabrairu, za a ga cewar da aka tashi kai harin kai tsaye kan shugabannin addini waɗanda su suke juya gwamnati, a kansu aka kai harin. Saboda ita Isra'ila ta riga ta fahimci cewar su ne suke da ta cewa akan gwamnati, kuma matuƙar suna nan to ita ba za ta daina kallon Iran a matsayin barazanar ta ba. Har aka zo wannan matakin wanda aka samu yarjejeniyar diflomasiyya wacce Pakistan ta shiga tsakani, kuma sai zama kamar ma babu Isra'ila a ciki. So wannan abun ya dan taɓa shi Prime Minister Benjamin Netanyahu, amma kuma a ɗaya gefen shi Benjamin Netanyahu bai so ma a daina yaƙin nan da ake ba. Kuma ko kwanaki kamar sati ɗaya zuwa 2 da suka wuce an samu labarin cewar a Benjamin Netanyahu ya tattauna da Trump a waya. Kuma babban abin da yake nema shine Donald Trump ya bashi dama kawai shi ya ci gaba da yaƙin nan.
To kana ganin idan Donald Trump ya janye hannunsa daga wannan yaƙi, Benjamin Netanyahu shi kaɗai zai iya yin wannan yaƙi da Iran, ko dai akwai abin da kake ganin ya taka ne a ƙasa?
To na farko dai ya kamata a sani da cewar a Isra'ila tana daga cikin ƙasashen da suke da rundunar soja wacce take da ƙarfin gaske fiye da yadda ake tunani. Sannan tana da hukumar leƙen asiri wacce take da ƙarfi da kuma aiki tukuru wajen gano abubuwan da suke kamar su ne barazana a kan ƙasar. To idan aka yi la'akari da waɗannan, za a iya cewa Benjamin Netanyahu ya taka ya gano cewar zai iya yin yaƙin ko da ba wai za a yi long time ana yaƙin ba, ma'ana dai irin shekara ɗaya biyu ɗin nan Isra'ila za ta iya jure wannan yaƙin. Tunda idan ta tashi kai harin ba wai ko ina take kaiwa ba, tana kaiwa guraren da suke da muhimmanci ne. Sa'annan kar a manta, idan yaƙin ya ci gaba, ai Isra'ila ba ita kaɗai wacce take yaƙin nan ba, ko Amurka ta faɗa officially tana ciki ko ba ta ciki, tana ciki. Ba za ta taɓa barin Isra'ila ta shiga cikin matsala ba. Idan an kai wani mataki da ake ganin Isra'ila tana buƙatar taimako, ba sai an ji an yi wata shawara ba, kawai za su zo su goyi bayan Isra'ila ne. To wannan yana da cikin abin da shi Benjamin Netanyahu din ya taka, yake ganin kawai a ci gaba da yaƙi kar ma a daina maganan wani maganan yarjejeniya ko zaman lafiya da za a yi tsakanin Amurka da Iran.
Akwai masu ganin kamar Donald Trump irin kusan ba abun yarda ba ne, kusan abubuwan nan ma da yake ta cewar ya kira ga Isra'ila ta janye, shi kamar ya fara saduda. Kai kana masa ganin dabaran yaƙi ko dai har a zuciya cewar watakila shi ma ya gaji ne da wannan yaƙin?
Wannan abu da ake maganar Donald Trump ya janye ko ana maganar dakatar da buɗe wutan duka ma yana da alaƙa da zaɓen midterm election da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa, nan da watanni 5 kenan in Allah ya kai mu. Saboda matsin lamba da su 'yan majalisun za su fuskanta daga 'yan ƙasar Amurka waɗanda su ne za su yi zaɓen. Idan har ba su matsa wa gwamnati ta dakatar da wannan yaƙin ba, to za su fuskanci ƙalubale daga masu zaɓe ne. Hakan zai haifar da cewar su wa'annan 'yan majalisa waɗanda suke goyon bayan gwamnatin Amurka Donald Trump ba za su koma majalisa ba. Kaga jam'iyyar Amurka, jam'iyyar Donald Trump ba lallai ban ta samu rinjaye a majalisa ba kenan.